Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 23. Bata ɗaga kanta ba, bata kuma bar jikinsa ba. Da kyau, hakan ya masa daɗi. Wataƙila za ta amince da tayin soyayyar da ya mata ne. Zuciyarsa ta shiga raɗaɗin daɗi mara misaltuwa. Baki bani amsa ba. Cikin kunya game da muryar da take ƙara tsima shi ya ji ta ce, wani likita ne mai kyawun suna mai kuma kyawawan ɗabi'u da riƙon amana. Shi ne ya mamaye tunanina, ya cike zuciyata ta yadda babu taku ɗaya da ya rage. Ya cika min zuciyata da ɗimbin ƙaunarsa. Idanuwana na begen ganinsa a koda yaushe. Shi nake muradi, shi nake jin shauƙin sansa a rayuwata. In babu shi babu ni, shi ya zama duniyata gaba ɗaya. Ina son sa, zuciyata da rashinta. Kasancewa tana jikinsa ne yana iya jin wani abu kamar wutar lantarki yana tartsatsi daga jikinta zuwa nasa jikin. Daɗi ya kama shi mara misali. Zuciyarsa ta shiga shawagi a sama yana mai jin daɗin kalamanta. Ko a yau mafarkinsa zai zama gaskiya? Amma dai likitan nan ya taki sa'a don yadda kike jinsa, sai na ga kamar shi ne autan maza. Ta kalle shi kaɗan, fuska cike da murmushi. Ai autan mazan ne a wajena. Zuciyarsa cike da zumuɗi ya tambaye ta. Shi ba da suna ne likita? Yana da shi. To ki faɗa min mana. Ta girgiza kanta alamar a'a, sannan ta manne goshinta da kafaɗarsa ta dama. Ya san kunya ce ta saka ta yin haka. A lokacin Ama ta wani gwalantan sauti haɗe da ihun wasa irin na yara. Ya kalle ta zuciyarsa babu iyaka wajen farin ciki ya ce, Amatullah, ki ce wa mamanki ta bar jan ran bawan Allah. Ta faɗi sunan likitan nan. Ta sake wani gwalantan, ya ce, O, ashe kin sani, to faɗa min. Ya kalli Asiya, ita ma ta masa wani irin kallo. Ya lura da duk lokacin da ta gan shi riƙe da Amatullah takan masa irin wannan kallon, shi ma kuma yana jin daɗin hakan. Amatullah ta faɗa min sunan, saura ke. Tunda ta faɗa maka ai ni ba sai na furta ba kenan. Ta yi yunƙurin janyewa daga jikinsa a hankali. Ya saurin ƙara riƙe ta ya ce a'a, waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗi. Ɗiɗit! Ƙaran ham gami da buɗe gate ɗin gidan ne ya ja hankulansu zuwa ga ƙofar shiga. Nan ya hango mota Hadi tana shigowa harabar gidan. Murmushi ne ya zo masa. Hadi akwai shi da fitina idan ya so. Asiya ta ƙara yunƙurin janyewa daga jikinsa idanunta cike da ruɗani. Ya ɗan riƙe ta, ki bani amsa. Ba yanzu ba. Me yasa? Idanunta cike da roƙo ta amsa, baƙo ya zo. Da zai ƙi sakinta don kuwa baya jin kunyar kowa balle ma Hadi, amma ba zai so ta takura ba. Don haka ya ƙyale ta ta karɓi ama ta juya daidai lokacin da Hadi ke sallama shigowa falon. Kawai me amfanin waɗannan karnukan da ka ajiye ne? Kai ba gwamna ba, ba wani shugaban ƙasa ba. Yusuf bai kula shaƙiyancinsa ba ya ce, na ajiye su ne maganin irinku, masu zuwa gidan mutum a lokacin da bai dace ba. Me ya kawo ka nan da sassafe? Mantuwa ne, Hadi ya bashi amsa tare da jan kujerar teburin cin abinci ya zauna. Me ka manta? Yusuf ya tsare shi da ido. Ina ruwanka? Ya ɗaga murya. Amarya ga baƙo ya zo a kawo masa shayi ya sha. Asiya ta fito jikinta lulluɓe da hijabi. Fuskarta da fara'a ta gaishe shi. Sha'awar ɗabi'unta suka ƙara kama Yusuf. Me zan kawo maka? Ta tambayi Hadi. Yauwa amarya. Ya shiga buga yatsunsa akan teburin cikin sautin kiɗa. Sai kuma ya tsaya ya kalli Yusuf. Me wannan mutumin ya ci? Ina ruwanka? Ya kalli Asiya. Kawo masa duk abin da kika ga dama. Ai nan ba hotel ba ne da zai ba da oda. Mayar da wukar. Ai na zata baƙonka annabinka, in ji Hadi. Kai ne baƙon? Asiya ta shiga tsakani. Akwai lemon tea, ginger tea, kofi, Bournvita da madara, kuma muna da wainar kwai da sandwich. Hadi ya ɗan yi nazari. A kawo min lemon tea da sandwich. Amarya ba a dai ɗan malelan nan ba ko? Asiya ta fashe da dariya. Shi kansa Yusuf sai da ya murmusa ya sunkuyar da kai yana kaɗawa a hankali. Ta amsa a'a ba a yi ba. Kada yake ce min ta hannun damar take har ta tafi. A'a ba ta tafi ba sai an jima. Bari na kawo maka abincin. Ba ka ɓata lokaci Hadi. Yusuf ya furta bayan Asiya ta shiga kicin. Yusuf ka fi kowa sanin matsalata. Eh haka ne, amma daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? Hadi ya gyara zamansa da kyau. Eh to, ai shi yasa jiya na bar maka sallahu, shine na zo yanzu na ji matsayina. Yusuf ya ɗan yi shiru, don gaskiya tun bayan tafiyar Hadi hankalinsa ya tsaya ne akan Asiya. Ya ma mance da magana da Hadi ya masa, sai yanzu da ya ga motarsa sannan ya tuna. Gaskiya na manta ban yi ba jiya. Idanun Hadi kamar su zubo don mamaki sannan takaici. Haba ɗan auta, me yasa ka min haka? Kai ka san dawar garin kuma ka san sarƙaƙiyar da nake ciki. Me yasa ba za ka taimake ni ba? Ba da niyya ya manta ba, shi ma yana neman warware tasa sarƙaƙiyar ne. Ya ce gani ne kayi shiga sauri ne, za ka iya korar yarinyar nan. A ganin ka ba? Ni ba na jinkirta aikin alkhairi. Gwara na fara da wuri, idan zan samu karɓuwa na ci gaba, idan kuma babu hali sai na duba wani wajen. Amma tilas na gwada sa'ata.
Ko ba haka ba? To yanzu tun da ka zo sai ka yi da kanka. A lokacin Asiya ta shigo da abinci a kan tire, ta ajiye plate ɗin burodin sandwich a gabansa, sannan ta ajiye kofin shayi mai tiriri a gefensa. Gashi, yauwa amarya, na gode, Allah ya bada lada. Ai idan dai ta wannan mijin naki ne babu wanda zai zo gidan nan. Ta yi murmushi, a'a, na tabbata wasa yake maka, ai ba shi da rowa. Hadi ya gutsiri burodi, eh da yake mijinki ne ba, ai dole ki kare shi. Kai, wannan biredin akwai daɗi. Shin duka 'yan garinku ne suka iya girki ko kuwa ke kaɗai ce? Ta yi murmushi. Na gode, amma duk mace ta iya girki, sai dai in bata samu dama ba. Haka ne, ya ajiye biredin akan plate ya gyara muryarsa. Amarya, akwai abin da ke tafa da ni tun da sassafen nan. Da fatan idan na miƙo ƙoƙon barata ba zan koma da shi wayan ba. Ta ɗora hannayenta a saman kujera ta kalli mijinta. Bai ce komai ba, kallon su kawai yake yi. Ta ce, to, a wajena? To Allah ya bani ikon cika maka ƙoƙonka. Yusuf ya kalle ta ya ce da ita gwara dai ki zauna. Bata yi dogon tunani ba ta zauna. Hadi ya ce game da ƙawar nan taki ne. Mamaki ya bayyana a fuskarta. Muhi, me ta yi kuma? Kwantar da hankalinki, za ta yin dai. Ya ture shayi da burodinsa gefe, ya tsayar da hankalinsa akan Asiya. Gaskiya amarya babu ɓoye-ɓoye ko kwane-kwane, na gani ina so. Aurenta kuma nake sanyi, amma fa idan za a bani dama. Yusuf ya lura da fuskar Asiya, tsoro ne zalla sannan kuma mamaki. Da kyar ta iya magana, don Allah zolaya ta kake yi? Hadi ya tsuke fuska. Babu wasa a cikin wannan maganar. Zuwa fa ne na ji ko zan samu shiga, don na san kamar ta ba za ta rasa masoya tari guda ba. Nan fuskar Asiya ta nuna matuƙar kaɗuwa. Haba kai kuwa, ya kake son na kalli Suhaima? Gaskiya ba zai yiwu ba. Amarya ki taimaka na samu shiga a wajenta. Ya ci gaba da naci, da alheri na zo ba sharri ba. Na faɗa miki santa nake da aure. To ai ba ku san juna ba, yaya za ka fara zancen aure? Shi aure ai gaman jini ne, kuma so da dama za a so juna a san komai game da juna, amma a zo ba a yi auren ba. Komai ai nufin Allah ne. A lokacin Yusuf ya sa baki, da gaskiyarsa, aure nufin Allah ne. Ke dai idan babu matsala ta fannin Muhibbat ɗin kawai ki masa jagora, sauran zai ci gaba da kansa. Ita dai ta dage akan ƙin maganar. Ku maza ba ku da matsala ta wannan fannin, amma mu mata muna da ita. Ya Suhaima za ta ɗauke ni? Ai ba wannan ne karan farko da ta zauna da kishiya ba. Shi ma kuma ba haƙura zai ba ga dukkanin alamu. Yusuf ya ja hannunta ya rungume a cikin nasa a yunƙurinsa na ƙara mata ƙwarin gwiwa. My dear, me zai hana ki tuntuɓi Muhibbat da maganar don jin ra'ayinta? Idan ta ce bata amince ba kin ga sai ya haƙura. Idan kuwa ta karɓi wannan tayin nasa sai ya fara ziyartar ta a can gida. A hankali sai su tsayar da magana. In Allah ya sa rabansa ce sai a yi auren. In kuma Allah bai yi ba shi kenan. Asiya ta nisa ta kalle shi sosai, idanunta na bayyanar da jin daɗin kalamansa. Ta ce to bari na je na ji ra'ayin nata. Ta san Muhibbat za ta ƙi shi ne a take kuwa. Ta miƙe za ta tafi, Hadi ya ce yauwa amarya, baki ce Allah ya bani sa'a ba. Ta kalle shi kaɗan, Allah ya bada sa'a. Ya nuna jin daɗinsa, Allah amin, ina sauraron fitowarki. Asiya ta iske Muhibbat tare da Amatullah suna kwance akan gado, Muhibbat na tsunkurinta ita kuma tana ta ƙyalƙyala dariya. Dama a ce ita ce take da damar yin wannan dariya a wannan lokacin. Zuciyarta ɗauke da nauyin dutsen dala ta nufo su. Muhibbat na ganinta ta ce duba mun dai, kalli yadda yarinyar nan ke dariya. Tun ɗazu abin da muke ta yi kenan, da zarar na tsaya sai ta fara kuka. Ta ci gaba da mata wasan. Asiya ta nisa, za ta so a ce ta shiga layinsu, amma abin da yake gabanta ya fi ƙarfinta. Me yasa ne maza ba su da ƙwaƙwalwar tunani? Kawai abin da zuciyarsu take so shi suke aiwatarwa? Gashi Hadi yana nema ya jefa ta a cikin matsala. Dama yaya, balle sarki ya aiko. Dr. Hadi ne ya zo. Muhibbat ta kalle ta sosai. Likitan jiyan nan? Me ya faru kuma? Asiya ta nisa sosai, sannan ta zauna a gefenta ta ƙura mata idanu. Muhi, ya zo ne da maganar so da ƙaunarki, kuma cewa yana son ki da aure. Muhibbat ta tsaya cik, ta kalli Asiya sannan ta fashe da dariya. Haba munde, ni fa yayarki ce, menene kuma na zolayata? Ba zolayarki nake yi ba. Yanzu haka yana falo yana jiran amsarki. Ni ma na ɗauka wasa ne, amma sai ya tabbatar min da cewa aurenki yake da niyyar yi. Muhibbat ta sake mayar da hankalinta kan Amatullah wacce ta fara mitar an ƙyale ta. Ta ja botin ruwanta ta manna mata a baki. Bai da mata ne? Ta tambaya. Ga alama Asiya ba ta yi tsammanin Muhibbat za ta saurari saƙon ba, balle har ta fara nazari a kai. Sunan matarsa Suhaima, akwai kuma Kausar wacce ba su daɗe da rabuwa ba. ‘'Ya'yansa nawa? Jikinta ya fara yin sanyi. Ta amsa ba ko ɗaya. Muhibbat ta kalle ta sosai. Asiya ta ci gaba da cewa ba a taɓa haihuwa a gidansa ba. Ba sai an fassara wa Asiya yadda tunanin Muhibbat zai kasance ba.
Don ita mai matuƙar son yara ce, a ce kuma wanda yake son ta da aure bai taɓa haihuwa ba? Muhibbat ta nisa sannan ta ce da Asiya, mutum ba zai ƙi mutum ɗan uwansa ba, amma tun da jiran amsa yake. Ta sake kallon Asiya wacce numfashinta yake riƙe a huhunta. Ta ci gaba da cewa, ki ce na gode da ɗimbin ƙauna, na kuma tabbata tsakanina da Allah ya min, amma aure tsakanina da shi ba zai yiwu ba. Asiya ta yi kyakkyawan nisawa, ba wai auren Hadi da Muhibbat bane ba ta so, abubuwan da ka iya zo ya komo ne matsalar. Da Muhibbat ta kutsa kai wajen kishi da Suhaima, gara ta ja gefe ta shafa ma kanta ruwan sanyi. Don Suhaima irin matan nan ne da suka kasance masu munafunci ta ƙasa-ƙasa, saboda haka duk wata hulɗa ba ta so ta haɗa ta da ita. Shikenan abin da zan faɗa masa? Muhibbat ta gyaɗa kai ta ce, ki ce da shi na san shi mutum ne mai nagarta, ya kuma mallaki dukkanin abin da wata ‘ya mace mai hankali da tunani take buƙata. Amma idan na aure shi ba zai iya cika min burina ba. Don haka nake masa fatan alkhairi duniya da lahira. Asiya ta fita ta isar da saƙon Muhibbat. Dr. Hadi ya zugum yana nazari. Can ya tambayi Asiya, menene burin nata a rayuwa wanda ba zan iya cikawa ba? Ga alama ta soki jarumtarsa ne ta kuma jefa ƙalubale a gare shi. Fatanta dai kar hakan ya sa shi dagewa sai ya mallake ta don kawai ya tabbatar da jarumtarsa ga duniya. Bata faɗa min ba, amma ke ya kamata a ce kin sani, Yusuf ya furta. A bayyane yake ba su tsammanin wannan amsa daga Muhibbat ba. A ganin Asiya ba su saba neman mace ta ƙi su ba, duk sun kaɗi sun wani birkice. Hadi ya ce ba komai, zan so jin burin nan nata, ko Allah zai sa idan ina da rabo na cika mata shi, idan fa har cikin zuciyarta da gaske take, kan cewa zan iya kasancewa mamallakin halayen da mace ke so a miji. Yanayin fuskarsa da sautin muryarsa sun taɓo zuciyarta. Ta tausaya masa da irin nutsuwar da ya nuna, amma fa tana tsoro, dan idan aka yi aure tsakaninsa da Muhibbat to lallai za su zama abin tausayi. Balle maza akwai su da nacin tsiya, tunda har ya saka ta a zuciyarsa ba ko zai cire ta ba sam har sai ya aure ta ko kuma ta yi aure. Asiya ta nisa, zan dai turo maka ita ku magana kai da ita ko za ku fi samun fahimtar juna. Hadi ya murmusa, kin gama min komai amarya. Zan miki addu'ar Allah ya ƙara birinki da angon nan naki mai muskilancin tsiya. Dama an ce babban goro sai magogin ƙarfe. Yusuf ya harare shi. Au, kaina kuma tsiyar taka za ta dawo? Ba tsiya ba ce, gaskiya na faɗa. Ita ce daidai kai. Yusuf ya girgiza kansa. Na ƙyale ka ne albarkacin Asiya. Ba don haka ba sai ka fita gidan nan yanzu ba shiri. Afuwan abokina, zan fita. Na ga ka saka min ido, dan na zo na ci biredi a gidanka. To daɗin abin dai ba kai ka bani ba. Ka dai yi sa'a. Asiya ta koma wajen Muhibbat, ta same ta ita da Amatullah akan kafet wannan karan. Sun baje kayan wasa suna yin wasa. Aman na zaune a cikin kujerar koyon zama, tana ta jijjiga kacau-kacau tana ihun wasa. Nan take murmushi ya zo fuskarta. Da Ama za ta yi sati a wajen Muhibbat ba za ta ji fitinarta ba. Don kuwa Muhibbat ta iya biye wa yara. Kin gama da mijin naki? Dan ni ina so na koma da wuri. Ki zo ki karɓi ɗiyarki, in ba haka ba za ta sa na sake kwana. Kin ga bebi da wayo? Muhibbat tana magana ne cike da sha'awa. Asiya ta murmusa, to gashi ai na zo karɓata. Ta zauna dab da su ta ci gaba da cewa, Muhi, Dr. Hadi yana jiran ki a falo. Muhibbat ta kalle ta. Dan anace ne ko? Ta furta cikin murmushi. Ai maza ba su da dama idan suna son abu. Gaskiya kam. Don wannan ya nace. Cewa yayi wai yana son ya san burin naki ko zai iya cika miki shi. Ni dai na ce gara ki je ki same shi ku fahimci juna. Muhibbat ta nisa. To bari na je na ji irin salon nashi shi kuma. Ta miƙe ta ɗauki babban mayafi ta rufe jikinta. Atamfa ta saka mai launin rawaya bulu garwaye da fari. Ya sha ɗinki, zamzam ya karɓe ta. Muhibbat na da tsarin halittar mace mai kyau, ta yadda ko mace ‘yar uwarta ta ganta sai ta ƙyasa ta, balle kuma namiji. Dole mana Hadi ya ruɗe. Sai kin dawo. Yanzu nan ma zan dawo insha Allah, in ji Muhibbat. Asiya dai kawai murmushi tai. Ta san sai Allah, wai an saka jaka a rami. Domin irin kwalliyar da ƙawarta ta tai da yadda shigarta ta karɓe ta, Malam Dr. Hadi ba zai iya bari ta kubuce masa ba. Aƙalla ba da wuri haka ba. Allah ya sa su yi nasarar fahimtar juna, kowa ma ya kama gabansa. Assalamu alaikum. Yusuf ya yi sallama a ɗakin lokacin da ya same ta da Amatullah suna wasa. Hira kuke ne kuka bar ni a falo? Ya zauna shi ma, ƙamshinsa ya cika mata kwanya, kunya ta ƙara kama ta. Asiya ta yi murmushi cike da taraddadi. Mun ba ku fili ne ko za ku samu nasarar yi wa Muhibbat daɗin baki, ita kuma ta kwaɗa ku da ƙasa. Ya yi dariya, haka kike gani? To ashe daɗin bakin namu ya shahara. Kuma idan haka ne, tabbas kanwa za ta kartsami, ƙwarnafi ya kwanta. Ya kamo hannunta ya kai bayan hannun nata ga bakinsa ya sumbata, idanunsa suna kan nata. Nan take ta ji tana narkewa, zuciyarta na ƙara bugawa. Ya ci gaba da cewa, baki san abin da kake so ne kake wa daɗin baki ba?
Ta janye hannunta a hankali ta ce, daɗin baki yana nufin faɗar abin da ba haka yake ba ne, don kawai a ji daɗi. Ya yi murmushi. Idan abin da ka furta ne, to hakan yake a gare ka. Ya rage wa wanda ka faɗa masa ya yarda da kai ko ya ƙi. Yanzu misali, zan iya cewa Amatullah ta fi kowace yarinya kyau a duniya, amma sai ki samu akwai yaran da suka tsere mata kyau a duniyar nesa ba kusa ba. Sai dai a gare ni har cikin zuciyata kyakkyawa ce. Don kuwa bana jin zan iya kallon wata yarinya ko mai kyawunta na ji santa kamar yadda nake son Amatullah. Ya ƙara sauke muryarsa, kamar yadda kyawunki yake burge ni, ya rufe idanuna daga dukkan sauran matan duniya. Ɗabi'unki kuma suka sa kika yi wa sauran mata fintinkau a gurina. A zuciyata babu wacce na yi wa mazauni in ba ke ba. Wani sabon shauƙin so ya riƙa sauka a kanta kamar yayyafin cikin watan Afrilu. Daɗi kan daɗi ya riƙa sauka a zuciyarta, ya cike shi fal. Amma duk da haka sai da ta ce wannan ma duk daɗin baki ne. Ya kashe mata idanu tare da jefa mata kallo. Kina nufin bana samun nasara? Nasara? Nasarar me? Ta matse zuciyarta. Nasarar daɗaɗa miki zuciya na karkata ta zuwa gare ni. Ya matsa fuskarsa dab da tata. Hakan ya yi aiki? Ta haɗiye yawu da kyar, zuciyarta tamkar ta fashe don daɗi. Ta sake shiga ruɗani ta sauke idanunta. Ta amsa masa da kyar ta hanyar gyaɗa masa kai kawai a kunyace. Bai matsa ba ya ci gaba da cewa, to da kyau, kenan ba za ki damu ba. An jima da yamma idan na dawo za mu je Yankari? Kai jama'a, yanzu dan bayan Allah nan sun so wahal da ni sai sun sa na bi su Yankari don ganin abin da zai faru. To ko me zai farun? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.